Me kake so ka gaya mini? Sai ce abin da nake so na kira ka. Shi Annabi Sulaimana ba yadda kamar Rumawa suke mulkin mallaka ba, ko Farisawa suke mulkin mallaka ba. A'a, shi Annabi Sulaimana in ya zo zai sa a yi tauhidi, sai ya ba zai saukar da sarki ba. In kun karɓi da'awa, sai ya aje muku malami wazirinsa wanda zai dinga kallo yana bashi sako. Kun gane? Aljannu time to time suna zuwa suna ɗaukar report kuma suna kai mishi cewa ƙasar na tafiya daidai, ana addini daidai, ana bautan Allah daidai. Ba kamar yadda Rumawa masu mulkin mallaka wanda suka zo suka nemi Annabi Isa, Annabi Isa har jatuman ta gudu da Annabi Isa ta zo da shi Egypt. Wannan Egypt ɗin Annabi Isa jatumarsa ta gudu ta zo da shi wurin, suna neman shi, daman za su kashe shi saboda su Rumawa. To ba irin wannan mulkin ba ne shi Annabi Sulaiman yake yi. Shi yana yin nashi ne, in ya zo tauhidi ne, a kaɗaita Allah. Ina fata an gane. To da ya kira shi, sarkin ya ƙi, sai ce to za mu yaƙe ka. Su kuma irin yaƙin su na da, dole sai an maka, sai an yi on your mark, set, ready, kowa sai an ce shirya, sai an shirya sannan sai a fara ba da comment, sannan a fara yaƙi. Ba irin yaƙi na sun koro ba. Kun gane ko? To don haka sai Annabi Sulaimana aka fara. Annabi Sulaimana aka yi nasara nan da nan, suka kama wannan sarki suka kashe shi, suka kama fursunonin yaƙi. Annabi Sulaimana ya ce a ɗora su akan wannan karaga da aka shimfiɗan, abun nan kafet ɗin, wannan shimfiɗin shine iska ya tashi da su, suka dawo Kudus, suka zo suka tsaya. Da suka zauna Kudus, to cikin wanda aka kama akwai hadda wata yarinya ana kiranta, shi Imamu Tabari Abu Ismail, wato shi Imamu Tabari wato yana ya ce sunan yarinya ɗin Jarad, Jarad ne. Kun gane? Saboda haka sai yarinyan Annabi Suleiman sai ya kira ta, tunda an gama yaƙi an dawo garinsa, ƙasan shi. Yarinyan ta ga babban mace ne, ta ga ga mulki, ga aljannu, suna ganin aljannu, aljanni kaga ya zo, kaga wannan ya yi kaza, wannan an ɗibo, sai su lume cikin teku, sai su ɗibo gwalagwalai original grade 1, ba low grade ba, grade 1, wanda ko a duniya yanzu gold ɗin in ka fitar da shi ba ƙaramin kuɗi ba ne za ka yi. Kuma su sun sani, ba sai sun duba sun yi analysis ba, su suna da a'a, aljannun kawai in sun kalla in gold in grade sun san grade, in low grade ne sai su bari, ba za su ɗiba ma Annabi Sulaimana ba. Mai kyau ɗin suke kawo ma Annabi Sulaimana. A teku a ƙarƙashi sai ka yi tafiya a ƙasar ruwa inda suke tonon gold ɗin, sai ka a ƙasa daga sama saman ruwan, sai ka yi a ƙasa kafin ka je ƙasar ruwa, sai ka kai tafiyan ƙila aƙalla daga nan sai ka yi tafiya aƙalla sai ka yi daga nan zuwa Welcome to Jos, zurfin ruwan, zurfi kawai, zurfin ruwan. To saboda haka idan suka fito da gwalagwalan sai su ba mu Annabi Sulaimana. Yarinyar nan nan da nan ta ga ta yi arziki, gwalagwalai aka jibge mata a ɗaki. Sai Annabi Sulaimana ya ce ina kiran ki, ki bar bautan gunki, ki ji ki dawo la ilaha illallah Sulaimana rasulullah. Sai ta ce la ilaha illallah Sulaimana rasulullah. Sai ce to yanzu tunda kina gidan nan, gashi kina ɗakin ki daban, gidanki daban, shashin ki daban, amma idan kina so za ki yi aure ne, idan kina so ki yi aure ki faɗa. Sai ta ce ina so in yi aure amma ina so in aure ka. Sai ce to shikenan, ni dama ina da mata. Matansa ya kai 300. Mata Annabi Sulaiman ba ya kai 300. Sadaka sadaka kuma sun kai 700. Shine in an haɗa kamar inda Mariyatu Kibdiya, in an haɗa matan Annabi Sulaiman na 1000 kenan. Kaji inda ake yin ta. Wani al'umman manzan Allah su aka ce su tsaya huɗu. Ku an girmama ku wallahi zuwan manzan Allah mata. Yanzu da mata 1000 ne ke kan ai kafin a zawo yanki kin yankwane kin koilele. Yanzu ma kina cewa ya tafi ya bar ni, mai baya kawo bebe ne kwana kuma. To inda zamanin Annabi Sulaiman ne ake aure 1000 aka bari kafin a zagayo kanki, yaya kike ganin sarkin kishi? Wayan an ce wata ce a ni ko wallahi ba zan aure mai mata ba. A'a, ai kyautatawa ne zamanin manzon Allah aka ce aure huɗu. Wallahi da an bar ku lokacin Annabi Sulaiman na mata 1000 ne ake aura.